حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haƙaƙa mana a sake haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi, 8 ga watan Dhulhijja a shekara ta 1434, wanda yake daidai da 13 ga watan 10 shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kuma ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya. Makon da ya gabata mun ɗauko magana akan fuskar murtani ta biyar da Malam Ibn Taymiyya ya ɗauko, da yake mai da raddi da martani ga Ibn Mutahhar al-Hilli a da'awar da yake cewa ko kwatanta da misalta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman manyan daga ciki, ya kwatanta su da cewa masu son mulki ne da kwaɗayin duniya, irin yadda Umar ɗan Sa'ad ibn Abi Waqas yake da kwaɗayin mulki da kwaɗayin duniya. To ya kawo mana abin da zai ƙaryata wannan da'awa. Ya fara da magana akan kissar shi kansa mahaifin Umar ɗin, wato Sa'ad ibn Abi Waqas, da yadda yake da gudun duniya da gudun wannan harka ta mulki. Yace idan ba a kwatanta Umar da ɗansa ba, ai da babansa baya za a kwatanta shi da irin su Abubakar da Umar? Sannan har ya kawo abubuwan da ko ɓangarori daban-daban wanda duk bai cancanta a sami irin wannan kwatantawa ko kwatance ko misalai ba. Har ya zo magana akan cewa abin da yake tsakanin Uthman radiyallahu ta'ala anhu suna da bambanci da Hussein radiyallahu ta'ala anhu, shi ma saboda kasancewar duk da cewa duk su biyun zalunta su aka yi, kisan da aka yi musu na zalunci ne, amma mafsadar da take cikin kisan Uthman babu ita a cikin kisan Hussein, tare da cewa dukkan su dai kisan su na zalunci ne. Duk ya kawo mana waɗannan. To ya kuma kore har yanzu cewa da a ce mai wani mai yin misali zai kwatanta neman mulki ko yaƙin da aka yi tsakanin Ali da Muawiya da fitar da Husaini ya yi zuwa Iraki domin wato a shugabantar da shi, da mutum zai kwatanta wannan da irin masu neman mulki daga cikin 'yan Ismailiyya kamar Alhakim bi Amrillah, wanda yake a mulhidi ne, wanda su iya da'awar ma shi ubangiji ne, da wani zai kwatanta wannan gefe guda biyu da Husaini da Ali radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce ai irin yadda suke neman mulki haka irin na wancan ne, ya ce dole mu sa su matsayi ɗaya da 'yan shi'an da suke da'awar kwatanta Abubakar da Umar da Uthman gefe guda, su haɗa su da irin su Umar ɗan Sa'ad. Ba mu dai manta misalin ba. To za mu tashi inda ke cewa wa kadhalika man shabbaha Aliyan wal Husaina bi ba'd man qama min at-talibiyyin wa ghayrihim bil Hijaz aw ash-sharq aw al-gharb. Nan ne ko? To ya ce haka nan wanda duk ya kwatanta Ali da Husaini a gefe guda radiyallahu ta'ala anhuma, bi ba'd man qama min at-talibiyyin, ya kwatanta su da wasu daga cikin waɗanda suka miƙe suka yi ko ƙoƙarin tawaye, waɗanda wasu mabiyansu suka zuga su, min at-talibiyyin, daga cikin Ali Abi Talib. Abinda ake nufi da talibiyyin kenan, ba ana nufin masu neman mulki ba, ana nufin Ali Abi Talib, zurriyar Abu Talib, ma'ana waɗanda suke imma jikoki ne na Ali ko jikoki ne na wato wasu dai daga cikin sun fito daga zurriyar Abi Talib. Abin da yake nufi kenan, domin an sami a Hijaz kamar yadda ya ba da labari, da kuma a Sharq. An ce Sharq yana nufin Iraki, da Garbu kuma ana nufin wato ƙasashen Maghrib da Misra da kuma irin su Jazair da sauransu.
An samu mutanen da suke dangana kansu ga Ahlul Baiti, musamman jikokin Ali tun daga farko-farko, irin su Annafsu Zakiya, Alhassan ibn Alhassan ko Muhammad ibn Alhassan ibn Alhassan. An samu irin waɗannan sun fito ƙarƙashin zigar da wasu magoya baya suka yi musu, suka yi ƙoƙarin tawaye da juyin mulki ga khalifofin zamaninsu. Wannan kuma ya zama shine ya haifar da ko ya jawo sakamakon aka kashe su. To su yake magana a nan, irin waɗannan masu tashi su yunƙura su ce za su yi juyin mulki, ko kuma jama'a su ziga su su zo har su ja da shugabannin zamaninsu. Kun gadi ai neman mulki suka fita. To idan mutum zai kwatanta Aliyu da Husaini a gefe guda ya ce ai irin wannan abin da waɗancan suke yi daga cikin zuriyar Abu Talib wanda aka samu daga baya iri ɗaya ne da na Ali da na Husain, sai ce a yatlubul wilayati bi ghairi haqq, daga cikin waɗanda suke neman shugabanci ba da haƙƙi ba. Domin waɗancan mutane lokacin akwai khalifofi suna nan, sai wasu su mutane su je su ziga su su ce ai ku ne Ahlul Baiti, ku ya kamata ku fito ku nemi mulki, sai kuma a samu wasu daga cikinsu su yadda. Wannan ya sa an buɗe ƙofar yaƙi da Ahlul Baiti da yawa sakamakon wannan abun, saboda mutane suna zuwa suna ziga su su ce ai ku kuka cancanta. To sai a samu wasu su ce wannan fa magana ba haka take ba. Wasu daga cikinsu kuma sai su ruɗu da wannan kira, sai su bi har su fito, kuma sai jawo masu mulki a lokacin sun kashe su. An yi wannan da yawa. To irin waɗannan kaga ba za ka kwatanta abin da ya faru a zamanin Ali da abin da ya faru zamanin Husaini a ce ka kwatanta su daidai suke da irin waɗannan ba. Kun gane wannan abin da ke nufi? Yawwa, sai ya ce wa yazlimun nasa, ana samun a cikin su su waɗancan ɗalibiyin ɗin wanda garin neman yana ma wato zaluntar mutane fi amwalihim ko a dukiyoyinsu wa anfusihim ko a rayukansu. Yace amma kana yakunu zaliman kadhiban, wanda zai kwatanta wannan gefen guda biyu ya ce Ali da Husaini a gefe ɗaya daidai suke da irin waɗannan masu neman mulkin, idan ya faɗi haka ba za mu ɗauke shi a matsayin azzalimi kuma maƙaryaci ba? Tabbas haka ne, domin ba daidai ba ne abin da Aliyu ya yi, ba zalunci ba ne abin da ya yi, ba neman mulki ba ne, ba sha'awa ce ta kawai a zub da jinin mutane don a samu mulki ba. Haka Husaini radiyallahu ta'ala anhu. To sai ce fal mushabbihu li Abi Bakrin wa Umara bi Umar ibn Sa'd. Don haka duk mutumin da zai zo ya kwatanta Abubakar da Umar a gefe ɗaya, ya kwatanta su da Umar ɗan Sa'ad ibn Abi Waqqas, aula bil kadhibi wa zulmi, shi yafi cancanta a ce masa maƙaryaci azzalimi. Thumma ma'ana na nufin shi mai wannan littafin ƙarya yake kuma zalunci ne wannan. Thumma ghayatu Umar ibn Sa'ad, ghayatu Umar ibn Sa'ad, kai matuƙar abin da dai zaka iya kaiwa na hukunci ka ce Umar dan Sa'ad yayi wa amsalihi da makamancinsa, shine an yi atarifa, matukarsa shine a ce shi din ya yadda da kashin kansa bi annahu talaba dunya bi ma'siyatin, yana neman duniya ne da saban Allah. In ka ce dama ya fito ne don neman duniya, tunda dama tawagarsa ita ta kashe Husaini, shi Umar dan Sa'ad. In abin da ya fito da shi ɗin nan, a ma'ana abin da ya fito da shi ɗin nan, matuƙar abin da zaka iya siffanta shi da shi shine ka ce ya fito ne dama don neman duniya, yana son idan ya kashe Husaini za a bar shi a matsayin shine sarki ko shugaba a ɓangaren rayi kamar da makaranta a baya. Ai kaga wannan neman duniya ne, mun fahimci wannan. To amma matuƙar abin da zaka iya tuhumarsa da shi shine ya nemi duniya da saban Allah, domin kisan Husaini zalunci ne, saban Allah ne. Kaga kenan ya nemi duniya akan a bashi, ya nemi, yayi saban Allah shine kisan Husain, ya shiga cikin harkar domin a bashi me, a bashi mulki, a bashi duniya. Wa ya'tarif annaha ma'siya, kuma yana tabbatar da cewa wannan abun saban Allah ne. Ya san cewa a ya je ya kashe Husaini saban Allah ne. Mun gane wannan abun? Sai ce wa hadha dhanbun kathirun wuqu'uhu min almuslimin, wannan kwa zunubi ne wanda aukuwarsa daga cikin musulmi yana da yawa. Ma'ana akwai musulmi da yawa suna zunubin sun san zunubi suke yi. Mai zina ya san zina yake, mai ƙwace dukiyar wani ya san ƙwace dukiyar wani yake, mai neman mulki don duniya ya san haka yake, kuma ba don Allah yake ba. Misali duk akwai irin waɗannan abubuwa, amma ba cewa yi wannan abun addini haka ya umarce shi ba, ya san saɓan Allah yake.
Kaga akwai bambanci tsakanin wanda yake saban Allah, yana zunubi, ya san sabo yake yi, la'alla a zuciyarsa ma akwai sha'awar ya tuba, tsakaninsa da wanda zai ɗauka cewa addini ne ya umarce shi ya wannan aikin na saban Allah. Kun gane bambanci? Shi ne ke so mu gane. Sai ce wa amma shi'atu, amma su shi'a, fa kathirun minhu, da yawa daga cikinsu, ya'tarifuna, su kansu suna sani har zuciyarsu suna yadda da bi annahum innama qasadu bil mulki ifsada dinil islam, cewa abin da suke nufi da mulki su samu mulki don su bata addinin musulunci. Su da kansu suna faɗi. Nan yana ishara kamar da zai faɗa, ce wa mu'adatan nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine manufar da yawa daga cikin ƙungiyoyin shi'a daban-daban, su ɓata addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi, abin da ke cikin Alkur'ani da karantarwarsa ya zama shi suka yaƙa, a neme shi a rasa. Manufar mafi yawa daga cikin su kenan, kuma suna faɗi da kansu a wurare da dama a maganganun da suka yi. Yace kama ya arifu ko kama yu'rafu zalika min khitabil batiniyyati, kamar yadda ake sanin wannan daga maganganun yan batiniya. Yan batiniya kuru-kuru sun faɗa cewa abin da ya haɗa kansu da Yahudawa da Kirista da Majusawa su haɗu gu ɗaya menene? Saboda musulunci a yaƙe ya rinjaye su. Inda har musulmi za su haɗa kansu a yaƙe su da sunan musulunci, to ba za a fi ƙarfinsu ba. Don haka da suka gano haka, sai suka ce su shiga cikin addinin, sai su ɓata shi, su kawo miyagun aƙidu a cikinsa yadda za su ɗauke mutane daga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da na sha gaya mana, abin da suka tattauna kenan, kamar da Al-Ghazali ya ambata a cikin littafinsa Fada'ihul Batiniyya, cewa wannan taron an yi shi tsakanin Majusawa da Yahudu da Nasara da kuma waɗanda suka yi da'awar addinin musulunci, suka ga ƙofar da za su shigo da za su taimaka musu, za ta fi musu sauƙi su ruguza addinin musulunci, shine su shiga shi'a, su yi da'awar su suna nasabta kansu zuwa ga Ahlul Baiti, domin ya fi musu sauƙi su samu ƙofar bakin da za su zagi duk wanda suke so, sai a ce ai garin kare gidan manzon Allah ne, kuma a hankali a hankali sai su sassare musulunci su lalata shi. Sai ka ga sakamakon da za ka samu daga masu bin waɗannan aƙidun. In an ce shi'a, kamar da na sha gaya mana dama, ƙungiyoyin addinin shi'an gaba ɗaya, sawa'un ithnai ashariyan su, batiniyan su, a batiniyan ismailiya, ismailiyan kashe kashenta duka, kamar da mun sha ambata su, waɗannan kowanne ka gani, ƙarshen sakamakon da za ka samu nasu, in ka kwatanta yadda addinin su yake da yadda wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, za ga akwai bambanci tabbas. Yawwa, don haka sawa'u ashe kenan a ƙashin kansu asali shine su ga yadda za su kauda mutane daga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to a cikin su kamar in ka samu yan batiniya, su suna faɗa kuru-kuru. In yan ithna ashariya ba su faɗa ba, suna nan sun makale jikin mutane cewa su ma masu son addinin musulunci ne. To ba su batiniya suna faɗa kuru-kuru cewa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ma a aji shi. Kamar yanzu yan durus, masu durus suna faɗar cewa daga cikin aƙidunsu ma inkarin annabawa gaba ɗaya, ba su yarda da annabawa ba, su ce annabawa sunansu iblisai. Yanzu kaga wanda zai kira annabi iblisi, ai kaga ba a ɓoye yake ba addininsa cewa ba na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To kuma duka da sunan shi'a suke yin waɗannan abubuwa din. To sai yake cewa kama yu'rafu dhalika min khitab al-batiniyyati wa amsalihim min ad-dakhilin fi shi'ati, da makamantansu masu shiga cikin addinin shi'a, fa innahum ya'tarifuna bi annahum fil haqiqati la ya'taqiduna din al-islam, domin su da kansu suna faɗin cewa ba sa itikadin, ba su yadda ba, ba su yi imani da addinin musulunci ba, suna faɗin wannan. Wa inna ma yatazaharuna bitashayyu'i, amma suna bayyana shi'anci ne, su shigo ta rigar shi'a. Don me? Liqillati aqli shi'ati, saboda ƙarancin hankalin masu bin addinin shi'a. Komai in ka rufe ido ka ce za ka taimaka wa Ahlul Baiti, to komai za su halatta maka kai, da rusa Qur'anin, da lalata shi, da lalata sunnar manzon Allah suna da komai za su yadda inda ka ce kawai kai mai kare Ahlul Baiti ne. Ta hanyar haka kuma duk waɗancan makiya addinin musulunci suka shigo da rigar shi'a suka cuci wato musulmi da addinin musulunci. Yace wa jahlihim, saboda kuma jahilcin su, sun fi kowa karanci wajen amfani da hankalinsu, sun fi kuma kowa wato ƙarancin ilimi, wato da tarin jahilci. Yace liyatawassalu bihim ila aghradihim, don su yi amfani da su don su kai ga su cimma burinsu. Akwai masu shi'ar haka da tunanin cewa ita ce hakikatan hanyar Ahlul Baiti, ba su sani ba saboda jahilci.
To amma an zo an shiga rigarsu waɗanda ba musulmi ba na haƙiƙa, Majusawa da Yahudu da Nasara, suka yi da'awar shiga musulunci, sai suka shigo rigar Shi'a, su ma aka haɗa su ake kiransu da sunan Shi'a, wannan Batiniya, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Don me? Don su kai ga cimma wannan buri na rusa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wa awwalu ha'ula'i, farkon waɗannan irin mutanen wanda suka yi amfani da rigar Shi'a don su ɓata addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka fara samun su a tarihi bayan kashe Husaini, yace bal khiyaruhum, a cikin su ma wanda yafi dama dama, wanda yafi dama dama a cikin su shine wa? Yace huwa al-Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Kazzab, sanannen makaryacin nan al-Mukhtar ibn Abi Ubaid ibn Mas'ud al-Thaqafi, wanda bayan an kashe Husaini radiyallahu ta'ala anhu shine ya zo yi taqammusin wata da'awa, ya shiga cikin wata da'awa, ya wata ƙungiya sunanta Firqatut Tawwabin, sunanta kenan. Mutumin babansa mutumin kirki ne, shi Abu Ubaid al-Thaqafi, yana cikin waɗanda aka kashe a yaƙin da aka yaƙi Majusawa. Yana kanwarsa kuma ita Abdullahi bin Umar yake aure, ita ma matar kirki ce, mutuniyar ƙwarai ce, amma shi ɗin mutumin banza ne. To me yayi lokacin da aka kashe Husaini? Shine ya fara fitowa yana yawo, ya kafa wata ƙungiya sunanta ƙungiyar 'yan muntuba, ka iya kiranta haka da Hausa, ƙungiyar 'yan mene, 'yan muntuba. Shine ya kafa ƙungiyar da magoya bayansa suka bi duk mutumin da yake da hannu a kashe Husaini suka kashe shi. Shi ya kashe a Ibn Ziyad da hannunsa yau, kuma sannan suka bi duk wanda yake da hannu, sai wanda ya gudu ba su samu ba suka kashe. A har Tabarani ya ruwaito daga Ash-Sha'bi, Amir ibn Sharahil Ash-Sha'bi, ɗaya daga cikin tabi'ai, yana cewa bayan kashe Husaini sai da ya mafarki cewa wani mutum ya zo yana ta kashe mutane waɗanda suka kashe Husaini don ramuko ga Husaini, kamar wani hannu ne da Allah ya so ya rama wa Ahlul Baiti abin da aka yi musu, sai ya turo wannan mutum. Ya ce bai daɗe ba kuwa da yin mafarkin nan sai wannan abun ya auku, ya ga wannan mutumi ya zo ya kafa ƙungiya kuma ya bi ya rama abubuwan da aka yi. To amma bayan wannan da a ce iya nan ya tsaya to da shi kenan, to ba nan ya tsaya ba. Bayan ya kakkashe waɗanda ya kashe, shi al-Mukhtar ibn Abi Ubaidin al-Thaqafi, sai kuma ya shiga cikin wata ƙungiya da ake ce ma Kaisaniya. Nan da Ibn Taymiyyah bai kawo mana ba. Al-Kaisaniya su kuma wata ƙungiya ce wadda take da'awar imami shine Muhammad ibn al-Hanafiya. Kun san Ali radiyallahu ta'ala anhu yana da ɗa sunansa Muhammad, amma ba Fatima ce ta haife shi ba, matarsa wadda 'yar ƙabilar Banu Hanifa ce ita ce ta haife shi. Sunansa Muhammad ibn Ali, amma ya fi shahara da Muhammad ibn al-Hanafiya. To akwai wasu magoya baya da suka zo suka taru a gindinsa, shi ma suka ce kai ne imami. Domin dama haka aka sami jikokin Ali da 'ya'yansa, haka aka yi tawatan da su. Miyagun mutane sai su zo su taru a gindin wannan su ce kai ne imami, wannan ma a taru a gindinsa a ce kai ne imami, a ta kirkiro karerai a ziga shi, ko ya fito juyin mulki, ko kuma dai a ce imami ne bai mutu ba, zai fito daga baya, zai zo ya ceci mutane kafin tashin alkiyama. Duk irin waɗannan ƙare har aka fito da waɗannan addinan da muke gani yanzu, asalin su kenan. To wannan mutumi, asalin suna cewa asalin ita wannan ƙungiya ana nasabta ta zuwa ga wani daga cikin yaran Ali, ana ce masa Kaisan, shine aka sa mata suna Kaisaniya. Yawwa, to magoya bayan Muhammad ibn al-Hanafiya ne masu da'awar cewa imami ne bai mutu ba, ko kuma shine Mahadi zai dawo kafin tashin alkiyama. To sai Mukhtar ibn Abi Ubaidin al-Thaqafi sai shiga cikin wannan jama'ar. Ana nan ana nan ba a daɗe ba sai kuma ya da'awar shi ma annabi ne. An zo wurinsa an tashi kaɗan sai ce a aiko yanzu nan mala'ika Jibril ya zo nan, Allah ya aiko shi wurina. To a lokacin kun san da aka yi wannan, bari dan koma mana baya ɗan kaɗan, ba za mu ɗau lokaci ba. Bayan Muawiya radiyallahu ta'ala anhu da ya zo rasuwa, ya sa ɗansa Yazid a matsayin khalifa, har mutane da yawa a ƙasashe ko garuruwan musulmi ba su yadda ba, wanda har ya haifar da ba da ƙofar lokacin da Husaini ya taso radiyallahu ta'ala anhu, mutanen Kufa suka kira shi cewa za su ɗora shi a mulki, za a yi tawaye ga Yazidu.
Ai kun san haka ake, mun sha magana. To lokacin da wannan abu ya auku bayan an kashe Hussein, shi Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi ya kakkashe mutane da yawa daga cikin magoya bayan Yazid. Bayan Yazid ya rasu, da ya rasu, tunda ba a cikin natsuwa bane kuma ba a ɗora wani khalifa ba, an samu dai rikici a gidan. To sai al'umma ta kasu, a ta rarrabu gaba ɗaya, babu wani shugaba guda ɗaya a kowane ɓangarori na gari. Can a Maka sai mutanen Makka suka yi mubaya'a ga Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair sai zama shine kamar khalifa a Hijaz, sai dai shekara 10 irin wannan halin. Nan kuma a Sham, Marwan ibn al-Hakam, daga nan sai 'ya'yansa, shine aka samu su Abdulmalik bin Marwan, sai ku ji an har ya biyo Suleiman bin Abdulmalik, za ku ji 'ya'yansu dai su suke ta mulki a tsarin Banu Umayya. Can kuma a Iraki a lokacin akwai Salim ibn Ziyad da wasu dai wanda kowa da yadda aka gutsutsura abin. Shi lokacin Abdullahi ibn Zubair ya aika Mus'ab ibn Zubair a Iraki ya zama shine wakilinsa. To Mus'ab ibn Zubair shine daga baya da rikici ya kawo rikici, shi ya kashe wannan Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid, saboda rikici ne ya haɗe gaba ɗaya a ƙasashen musulmi, ba haɗin kai, kowa wato mulkin ya gutsutsure ko ina da ko ina, aka koma rashin natsuwa da rashin zaman lafiya. Sai daga baya a abubuwan a hankali a hankali, lokacin da aka sami kuma shi wannan Suleiman ibn Abdulmalik ko Abdulmalik ibn Marwan zamaninsa, so aka samu Hajjaj a Makka, aka yi ta kashe-kashe shi ma a Iraki, ya tura don a kwantar masa da hankali a Iraki. Rikicin da ya ba shi da daɗin ji, ba shi da daɗin karantawa in kana jin rikicin da ya auku saboda rashin shugabanci guda ɗaya, duk sakamakon waɗannan abubuwa da suka gudana. To a wannan lokaci shi wannan Muktar ibn Abi Ubaid wanda ya kashe shi kamar na gamana shine wa? Mus'ab ibn Umair, Mus'ab ibn Zubair, yawa, shi ya kashe shi sakamakon da'awarsa ta annabci, sakamakon kuma daga baya ma yayi da'awar uluhiyya. To shine wannan al-kazzab ɗin. Mu koma mu ci gaba da littafin da muke karantawa. Sai ce huwa ne, yace huwa al-Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Kazzab, fa innahu kana amira shi'ati, domin a zamaninsa shine ya jagoranci da'awar Shi'a, ya shugabance su. Wa qatala Ubaidullah ibn Ziyad, shine ya kashe Ubaidullah ibn Ziyad kamar da na gaya mana. Wa azhara al-intisara lil Husayn, ya bayyana wa duniya kamar shine mai taimakon a layin Husaini, gefen Husaini, hatta qatala qatilahu, har ya kashe wanda ya kashe shi. Wa taqarraba bidhalika ila Muhammad ibn al-Hanafiyya, da wannan abin da ya aikata ya samu kusanci zuwa ga Muhammad ibn al-Hanafiyya wa ahlil baiti, da kuma sauran ahlil baiti. Sai suka ɗauka mutumin kirki ne, aka tafi haka kaman tare da shi. Thumma da'an nubuwata, sannan sai gashi ya zo ya da'awar annabci, wa anna Jibrila ya atihi, da kuma cewa ai mala'ika Jibrilu yana zuwa masa. Wa qad thabata fi sahihi Muslimin, ya tabbata a hadithin a sahihi Muslim, an annabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo da riwaya ɓangare biyu. Akwai hadithin Asma binta, wannan hadithi ya zo ta fuska biyu. Akwai hadithin Asma binta Abi Bakar. Asma binta Abi Bakar mun san ita ce mahaifiyar Abdullahi bin Zubair, domin ita ce matar Zubair ibn al-Awwam. Ita ta haifi Abdullahi bin Zubair. A gabanta Hajjaji ya kashe ɗanta Abdullahi bin Zubair a Makka. A bakinta ne wannan hadisi ya fito, take cewa ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin cewa, a duk da yake nan Ibn Taymiyyah ya kawo shi da wannan lafazin, ya ce sayakunu fi Thaqif kadhabin wa mubir. Yadda yake a Sahih Muslim shine faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna fi Thaqif kadhaban wa mubiran, cewa a cikin kabilar Thaqif, banu wanda ake ce ma Thaqafi, Thaqafi, akwai maƙaryaci zai zo, akwai kuma wani mai halaka mutane shi ma zai zo, shine mubir al-muhlik, mai yawan kisan mutane. To a gaban Hajjaj, saboda rashin tsoronta, Asma binta Abubakar ta faɗi wannan hadisi, take cewa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, cewa a cikin kabilar ku ta Thaqif akwai mutum biyu za su fito, ɗaya maƙaryaci da ya fi kowa ƙarya. Ta ce masa ammal kazzab faqad ra'aynahu, cewa amma shi maƙaryacin mun gan shi, shine wa? Shine Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi. Amma sai ta ce wa amma al-mubir, amma shi al-mubir ɗin, fala ikhaluka illa iyyahu, yace bana zaton ka sai dai kai ne shi wannan mai halaka mutane din.
Ta gaya wa Hajjaj a lokacin nan, ta ce ba na tsatan wani mutum ne ban da kai. To a lokacin nan tana faɗa masa wannan hadithin, a qama anha wa lam yuraji'ha, ya tashi ma ya fita, bai sake ce mata komai ba. Wanda abin da aka tsammani a gun Hajjaj, in aka gaya masa irin wannan magana, mai zai sai kisa. To bai kashe ta ba, bai ce komai ba, yana jin wannan hadisin kama hanya ya fita. To wannan asalin hadisin kenan kamar da yake a cikin Sahih Muslim a kitabu Fada'il Sahaba, babu zikri kazzabi Thaqifin wa mubiriha. A hakanan al-Imam Ahmad ya ruwaito shi a cikin Musnad ɗinsa, hadisi na 4790, shi kuma daga Abdullahi bin Umar yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inna fi Thaqifa mubiran wa kadhaban. Wa qala an-Nawawi, har an-Nawawi yake a cikin sharhin sa ga Sahih Muslim ya ce al-mubir abinda ake nufi da shi shine al-muhlik. Mun da fahimci wannan hadisi. Fa kana al-kadhabu huwa al-Mukhtar ibn Abi Ubayd. Makaryacin shine wannan. Babu ƙaryar da ta kai mutum ya da'awar Allah ya aiko masa mala'ika ko. Wa kana al-mubiru huwa al-Hajjaj ibn Yusuf. Shi ko mai halaka mutanen shine Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wa min al-ma'lum, sanannen abu ne, anna Umar ibn Sa'ad, cewa Umar dan Sa'ad, kar mu manta siyakin maganar mu daga Ibn Taymiyyah, yana magana ne akan cewa su Shi'a da suke kwatanta Umar dan Sa'ad su haɗa shi wajen daraja ɗaya ko tunani iri ɗaya na kwaɗayi na mulkinsa suke kwatantawa, wai su Abubakar ma haka suke. Ya ce wannan ba haka ba ne. Bayan ya gaya mana wannan, sai ke cewa ai banda haka, a cikin Shi'a an fi samun ma masu ƙarya, masu da'awar shiga ko san addinin Musulunci don su ɓata addinin Musulunci. Farkon wanda aka samu masu irin wannan shine Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid. Kun gane misalin ko? To zai komo kan waccan magana tasa, sai ke cewa wa min al-ma'lumi, sanannen abu ne, anna Umar ibn Sa'ad, cewa Umar dan Sa'ad, amiru sariyati allati qatalat al-Husaina, wato shugaban tawagar da ta kashe Husaini, ma'a zulmihi, tare da cewa azzalimi ne, wa taqdimihi dunya ala din, tare da kuma ya gabatar da son duniya akan son addini, lam yasil fil ma'siyati ila fi'l al-Mukhtar ibn Abi Ubaid. Wajen saban Allah bai kai saban Allah irin na Mukhtar ibn Abi Ubaid ba. Ko ya kai? In ka kwatanta wanda ya da'awar shi annabi ne da wanda kuma ya kisan kai, wane ne ya fi laifi? Wanda ya da'awar annabci. To shine abin da ke so ya nuna mana. Allazi azhara lintisara lil Husain, wanda ya da'awar ko ya dangana ya bayyana cewa shi mai taimakon hanyar Husaini ne, wa qatala qatilahu, ya kashe mai wanda ya kashe shi. Bal kana hada, ya ce kai bari wannan, kana hada akzaba wa a'zama dhanban, ya fi kowa girman ƙarya da girman zunubi min Umar ibn Sa'ad, fiye da Umar dan Sa'ad. Kun gane wannan? Sai ce fa hadha shi'iyyu, shi wannan dan Shi'ar, yana nufin wa? Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid, sharrun min zalika nasibi, sharrin sa ya fi wancan banasibin. Waye banasibin? Umar dan Sa'ad. Da Umar dan Sa'ad tunda ya shiga cikin masu kashe Husaini, bal tawagarsa ce ta kashe Husaini, ba dama ka cire shi daga cikin gaba da abin nan Husaini da Ahlul Baiti. Mun gane wannan? Don amma idan ka zo kwatantawa da Muhtar ibn Abi Ubaidin, wanda ya taimaka wa ɓangaren Ahlul Baiti da Shi'a, kuma ya zo ya da'awar annabci, da kuma shi wannan da ya yaƙi Ahlul Baiti iyanan kuma ya tsaya ya yi kisan kai da zaluncinsa da saɓon Allah, wanne ne ya fi? In ana zancen laifi mu a Musulunci fa za mu kalla, ba atifa ba. Kar ka kalli cewa a to ai kullu a kalli girman laifin wancan gefen mana. A'a, in aka ce wannan yayi da'awar annabci, wannan kuma ya kisan kai, wanne ne ya fi girma laifi? Mai da'awar annabta ya fi girman laifi. To abin da Ibn Taymiyyah ke so ka gane kenan. Sai ce kai bal wal Hajjaj ibn Yusuf khairun min al Mukhtar ibn Abi Ubayd. Hajjaj ibn Yusuf, duk da zaluncinsa da kisan mutane da ya kashe hassu Abdullahi ibn Zubair, duk da wannan laifin da ya babban laifi irin wannan, har a zamaninsa aka sa wuta a Ka'aba garin kama Abdullahi ibn Zubair ɗin nan, duk da wannan laifin da ya yi, fa innal Hajjaja kana mubiran kama sammahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. To ya fi al-Mukhtar ibn Abi Ubaid, domin kuwa shi ya kasance mai halaka mutane kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa wannan suna al-mubir, yasfiku dima'a bi ghairi haqqin, yana zubda jini ba tare da haƙƙi ba. Sai ce wal Mukhtaru, shi ko al-Mukhtar ibn Abi Ubaid, kana kadhaban yadda'i an-nubuwata wa ityana Jibril ilaihi.
Shi maƙaryaci ne, yana da'awar annabci, yana da'awar kuma Jibril yana zuwa wurinsa. Yace wa hadha dhanbu, wannan zunubin na ƙarshe, a'zamu min qatlin nufusi, ya fi girma a musulunci fiye da kisan kai. Fa inna hadha, domin ko shi wannan na ƙarshen da'awar annabci kenan, kufurun, kafirci ne. Wa in kana lam yatub minhu kana murtaddan, in bai tuba ba ya mutu ya je gun Allah, to murtaddi ne, Allah Maɗaukaki zai masa hukunci irin na kafirai a ranar tashin alƙiyama. Yace wal fitnatu a'zamu min al qatl, ita ko fitina nan yana nufin shirka da kafirci da ridda, in ka kwatanta ta ai ta fi kisan kai muhim a girman laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da Allah madauki ya gaya mana wannan a cikin Alkur'ani wurare biyu musamman. Da fatan kuna gane. To ga wata ka'ida zai kawo mana, sai ce wa hadha babun muttaridun, wannan babi ne da ka'idojinsa ba sa sabawa, shine ma'anar muttarid, a ko ina haka yake aiki. Ga ta ka'idar, ku riƙe wannan ka'idar da Ibn Taymiyyah zai bayana, kuma kai ƙoƙarin ka ƙaryata ta in zaka iya. Yana cewa, me nake nufi? Ina nufin wanda bai yadda da ita ba ya ga ko zai iya ƙaryata ta. Yace la tajidu ahadan mimman tadhummuhu shi'atu bi haqqin aw bi batilin, bi haqqin aw batilin, illa wa fihim man huwa sharrun minhu. Ba za ka samu wani mutumi da shi'a a addinin shi'a, 'yan shi'a suke zarginsa, suke sukansa, sukan nan ko da gaske, ma'ana i ya yi laifin da ya cancanta a soke shi, au batilin, ko kuma ma bai cancanta a soke shi ba, illa wa fihim, sai ka samu cewa a cikinsu su masu da'awar shi'an, man huwa sharrun minhu, sai ka samu wanda ya fi shi sharri. In dai sun soke shi ne don wani sharri, to za ka samu cewa a cikinsu akwai wanda ya fi shi sharri. Wannan ka'ida ce ka riƙe ta. Duk mutumin da shi'a suka soke shi, ko sukan gaske ko sukan da ba daidai ba, to ka duba ka za ka samu cewa a cikin masu shi'an, in dai ana sukan mutum ne don sharri, to sai ka samu a cikinsu akwai wanda ya fi wannan ɗin da suka suka sharri. Ku riƙe wannan? Sai ce wala tajidu ahadan mimman tamdahuhu shi'atu, ba kuma za ka samu wani wanda ko mutum ɗaya daga cikin waɗanda shi'a suke yabansu, illa wa fi man tamdahuhu al-khawariju man huwa khairun minhu, sai ka samu cewa a cikin waɗanda khawarijawa su ma suke yabo, akwai wanda ya fi wannan wanda su shi'an suke yabo alheri. Me yasa bai ce Ahlus sunna ba? Saboda ya san Ahlus sunna su ba sa ƙin yaban duk wanda yabansa ya cancanta. Su ma'abutan adalci ne, suna yabo ne gwargwadon nassi ba gwargwadon son zuciya ba. Khawarijawa su suke yabo su yi suka gwargwadon son zuciya, haka shi'a su suke yabo su yi suka gwargwadon son zuciya. Mun gane wannan? Shi yasa ya kawo abin da khawarija, domin khawarijawa dama ai suna sukan wasu mutane wanda shi'a suna yaba musu. Mun gane abin? To in za ka samu wani mutumi wanda shi'a suke yabo, to sai ka samu wani kuma mutumin da khawarijawa suna yabansa, to alherinsa ya fi wancan wanda shi'a suke yabo. Mun gane abin? Sai ce fa innar rawafida, domin ko su rafidawa shi'a, sharrun minan nawasibi. In ka zo ka haɗa su da rafidawa 'yan shi'a da nasibawa masu yaƙar Ahlul Baiti, dukkan su 'yan bidi'a ne. To wane ne sharrinsa ya fi? Sai rafidawa sun fi sharri. Yawwa, wannan ba tantama. Sai ce wallazina tukaffiruhum aw tufassiquhum ar-rawafid, waɗanda fa 'yan shi'a suke kafurta su, suke fasikantar da su, hum ya ce hum afdalu min alladhina tukaffiruhum aw tufassiquhum an-nawasib, sun fi alheri, sun fi fifiko fiye da waɗanda nasibawa suke kafirtawa. Yanzu ku zan tambaya a yanzu, ku ban wannan amsar, su wane ne wanda 'yan shi'a suke kafirtawa? Kamar misali suna misali dawa dawa, kamar Abubakar da Umar. A gun 'yan shi'a Abubakar da Umar kafirai ne, ba tantama wannan a gunsu. To nasibawa kuma wa suke kafirtawa? Akwai suna ka ɗauka da khawarijawan ma da nasibawa, ko khawarijawa suna kafirta Ali, nasibawa suna cewa fasiki ne. To ka ɗauko yanzu da Ali da Abubakar da Umar, wane ne mafifici?
Wannan ita ce ka'idar da yake so ku gane. Kun gane abin? Ma'ana duk wanda zaka ga cewa domin su in ka ɗauki wannan ku ka fahimce shi, za ga to sharrin waye ya fi sharri. Idan mutum zai tsinewa ya kafirta wanda ya fi kowa a cikin al'umma, to ko da a ƙasa wanda ya ɗauko wani wanda yake so ya fifita shi ya girmama shi, muddin wannan ɗin bai kai wancan ba, ai kaga sharrinsa ya fi tunda ya fifita ya kafirta wanda Allah Maɗaukaki ya fifita akan wancan. Shine abin da kawai ke so ka gane. Yawwa. Sai ke cewa wa amma Ahlus sunnati, amma mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yatawallawna jami'al mu'minin, su suna jibintar dukkan mu'minai, dukkan mu'minai, sawa'un sahabbai ne su Ahlul Baiti ne, duk mu muna son su Ahlus sunna. Jami'al mu'minin wa yatakallamuna bi ilmin wa adlin, kuma maganar su da ilimi suke yi da adalci. Yanzu kullum muke zancen wane ne da fifiko, waye yafi wani daraja, daga ina muke ɗauko dalili? Ba daga son zuciya ba, ba daga tarihi da wani abu kissa ba, a'a, maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne Allah ya fifita shi, wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi da muhimmanci ya nuna falalarsa, to shi za mu ce shine mai falala. In kuma ya faɗi wani daban, yanzu da a ce akwai nassoshi da suka nuna a misali a ce ko Husaini ko Hassan ma a ce shine sama da babansa Ali, shine a ce sama da Abubakar da Umar, in nassi ne ya faɗi haka ko Qur'ani ko hadisi, to ita ce aqidar mu, ko ba haka ba ne? Idan haka ashe aqidar Ahlus sunna tana tafiya ne tare da duk inda nassin yake. In dai da nassi ba son zuciya ba, to nan ne aqidar mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba da wasu cancanci a ce musu mabiya sunnan ba. Mun gane? Mutum ya cancanci dama a ce masa Ahlus sunna ne saboda yana bin sunnar. Mai ce sunna? Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafarkinsa da abubuwan da ya karantar. Sai laisu min ahlil jahli, su ba masu bin jahilci ba ne, wala min ahlil ahwa'i, Ahlus sunna ba masu bin son zuciya ba ne. Wa yatabarra'una min tariqatir rawafid wan nawasib jami'an, kuma su Ahlus sunna suna barrantar da kansu, ba ruwansu da hanyar rafidawa shi'a da kuma nasibawa makiya Ahlul Baiti. Duk Ahlus sunna ba sa tare da waɗannan, domin dukkan biyun yan bid'a ne. Ahlus sunna kuwa sun kama sunna, ba sa bin bid'a. Wa yatawallawna as-sabiqina al-awwalina kullahu, kuma sannan daga cikin aqidar Ahlus sunna shine suna jibinta, ma'ana kowa nasu ne, kowa abin son su ne, suna son dukkan as-sabiqina al-awwalina baki ɗayan su. Wa ya'rifuna qadra as-sahabati, sun san alƙadari da girma da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fadlahum wa manaqibahum, da falalarsu da darajojinsu dai. Wa yar'auna huquqa ahlil baiti, kuma suna kiyayewa, suna kula da haƙƙin Ahlil Baiti. Ahli sunna su suka fi kowa cancantar son Ahlil Baiti, domin su ne masu kiyayewa da haƙƙin Ahlil Baiti. Mun ga wannan a sunna, a tsari na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, domin yana cikin waɗanda suka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa udhakkirukumullah ahla baiti, udhakkirukumullah ahla baiti, udhakkirukumullah ahla baiti, ina muku kashedin, ina ku ji tsoron Allah, ina haɗa ku da Allah ku kiyaye haƙƙin ahli baiti na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya gaya masa habbai. Shi yasa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa la qarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya an asilahum min qarabati. A ce in sadar da zumunci da ahli baitin nabi sallallahu alaihi wasallam ya fi min soyuwa da alheri da in sadar da zumuncin nawa dangi. Kuma a wajen mu'amala haka muka ga sun yi musu, ba su haƙƙinsu, wa girmama su a kowane lokaci. Wannan shine abin da su Abubakar su Umar suka yi, saɓanin ƙarerayin da ake yadawa kawai saboda an gina waɗannan aƙidun akan su waɗancan tunani waɗanda ba daidai ba. To sai ke cewa har yanzu a allaci shara'a Allahu lahu, ma'ana haƙoƙin Ahlul Baiti wanda shari'a Allah Maɗaukaki ya shar'anta. In dai Allah ya shar'anta haƙƙin, to za ga cewa Ahlus sunna suna kula da wannan haƙƙin na Ahlul Baiti. Wala yardawna bima fa'alahu al-mukhtaru, Ahlus sunna kuma ba su yarda da abin da al-Mukhtar ibn Abi Ubaidin ya aikata ba. Me ya aikata? Kashe-kashen da yayi da ƙaryar da yayi da da'awar annabci, da'awar ilahiyya, wa nahwihi min al-kazzabin, da duk makamancinsa irin maƙaryata makamantansa irinsa. Wala ma fa'alahu al-Hajjaju, haka nan ahli sunna ba su yarda da abin da Hajjaji ya aikata ba, shi ma da ya kashe wasu da ko haka nan kuma ma ko da bai faɗa ba, har su Umar bin Sa'ad abin da suka aikata na kashe Husaini duk babu ahli sunna da yadda da wannan abu. Mun gani? Wani hauhi ya ce min az-zalimin, da makamantan Alhajjaj na daga cikin azzalimai, malaman ahlus sunna da mabiya sunna duk ba su yadda da wannan ba. Kun ga ashe kenan ba za ka tuhumi ahlus sunna da cewa su ne nasibawa ba ko makiya ahlul baiti ba ne. Maganar da zaka ɗauko aƙida, ina aƙida take? Ina inda aka rubuta a rubuce aƙidar ahlus sunna ce gaba da ahlul baiti? Babu shi. Babu duk inda zaka samu littafin aƙida na ahlus sunna cewa ahlus sunna suna gaba da ahlul baiti, wannan babu shi. Duk wanda ya wannan da'awar ƙarya yake. Mun fahimci wannan? Domin me? Waɗanda suka yi gaba da ahlul baiti, nasibawa, ahlus sunna sun kira su yan biɗa, ba su yadda da su ba. Hakanan waɗanda kuma suka yi gaba da sahabbai, su ne yan shi'a, yan biɗa ne, ahlus sunna ba sa tare da su. Don haka mabiya sunna suna tare da Qur'ani ne da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wa ya'lamuna ma'a hadha maratib as-sabiqin al-awwalin. Tare da haka kuma ahlus sunna sun san darajar as-sabiqin al-awwalin da jerin su da matakin su, wane yafi wane, wane yafi wane. Fa ya'lamuna, suna sane da anna li Abi Bakr wa Umar min at-taqaddumi wal fada'il ma lam yusharikhuma fiha ahadun min as-sahabati, cewa Abubakar da Umar suna da rigaye da gabatuwa da fifiko da daraja irin wadda wani mutum ɗaya daga cikin sahabbai bai yi tarayya da su ba. Da Abubakar da Umar sun yi tsere, sun wuce duk wani daga cikin sahabbai, kowane ne shi. Mun gane wannan? Wannan ita ce aqidar ahlus sunna, ita ma dogaro da me? Da nassoshi da suka zo a haka, ba son zuciya ba. Sai ce la Uthmana wala Ali, ko Usman ko Ali, babu wanda ya kama kafar Umar da Uthman, ay Umar da Umar, Abubakar da Umar, wala ghairuhuma, ko wani daga cikin ma sahabbai wanda ba Umar ba Uthman ba, ba Ali ba, babu wanda ya kama kafar Abubakar da Umar wajen falala da daraja a musulunci. Yace wa hadha kana muttafaqan alaihi fi sadr al-awwal. Wannan aqidar cewa Abubakar da Umar su ne mafifita, to sanannen abu ne tun a zamanin baya can, a zamanin sahabbai da suke da rai lokacin, hatta Ali ya fi kowa sanin haka. Za mu zo mu shiga shi nan ya kawo mana. In ya ce as-sadr al-awwal, yana nufin zamanin farko na sahabbai. Wannan abu ne sananne cewa ba a hada Abubakar da Umar da wani daga cikin sahabbai, su ne a gaba. Yace illa an yakuna khilafun shadhun la yu'ba'u bihi, sai dai a samu wani saɓani dai wanda a shadhi ne, abinda ya fita daga hanya, ba haka aka saba ji ba, la yu'ba'u bihi, ba a ma lura da shi. Akwai irin wannan sabanin wanda ba shi da wani muhimmanci. Yace hatta inna shi'atal ula, kai bari ka ji, yan shi'ar farko ma, in an ce yan shi'ar farko, waɗanda suke goyon bayan Ali, mabiya Ali kawai, yawwa, a ashabu aliyin, gashi nan mabiya Ali, lam yakunu yartabuna fi taqdimi Abi Bakr wa Umar alaihi, ba sa wani kokonto wajen gabatar da Abubakar da Umar alaihi, a kansa shi shiwa shi Ali. Yawwa, Ali radiyallahu ta'ala anhu, hatta magoya bayansa a zamaninsa ba sa kokonton cewa Abubakar da Umar sun fi shi Ali. Yawwa, to shine sai ke cewa fa kaifa wa qad thabata anhu, to ya ku ba za mu yadda da haka ba bayan kuwa ya tabbata daga gare shi, shi Ali, min wujuhin mutawatira, ta fuskoki wato waɗanda suka zo ta hanya da yawa. Ya zo mun karanta a baya wannan nassin, mun wuce shi. Ibn Taymiya ya faɗi cewa an ruwaito wannan magana da za mu karanta yanzu daga Ali min akthar min 80 wajhan, hanyar riwaya, hanyar riwaya, isnadi isnadi ya fi 80 da aka ruwaito daga Ali radiyallahu ta'ala anhu, annahu kana yaqulu, cewa yana cewa khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abu Bakr wa Umar. Wannan al'ummar wanda ya fi kowa a cikinta ya fi alheri bayan annabinta shine Abubakar da Umar. Shi yasa a littafan aƙida na ahlus sunna zaka ga suna faɗin wannan a matsayin aƙida, tunda daga bakin Ali ma an ji isnadi hanya ya fi 80 da aka ruwaito. Babbar hanya ita ce ta ɗansa Muhammad ibn Hanafiya, shi ya ruwaito wannan magana. A wata rana Ali yana huɗuba ne a masallacin Kufa, sai ɗansa Muhammad ibn Hanafiya, wannan Muhammad ibn Ali, sai daga hannu ya tambaye shi, a wannan al'ummar wane ne mafifici? Shine ba shi wannan amsar daga bakin Ali: khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abu Bakr wa Umar, in ji Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. A wannan yana cikin littafin Al-Ikhtisas lil Mufid, a littafan Shi'a kenan, su masu ruwaito wannan riwayar, littafin Al-Ikhtisas na Al-Mufid. Hakanan Biharul Anwar, juz'i na 49, shafi na 192. Ma zo da shi insha Allah mu karanta a ko da mako mai zuwa ko dai darasin mu na gaba, dan mu saba da cewa duk abin da muka ce sun ce mu gan shi a cikin littafin, sai dai idan littafin ba mu da shi, wanda dai Allah sa muke da shi za mu zo da shi mu karanta insha Allah. To shine sai yake cewa walakin kana ta'ifatun min shi'ati aliyin, sai dai an sami wani yanki daga cikin magoya bayan Ali, tuqaddimuhu ala Uthman, suna fifita shi akan Uthman. Mun gane bambancin? Wa hadhihi almas'ala, wannan mas'ala, akhfa min tilka, ta fi ɓoyuwa fiye da waccan. Wacce ce waccan ɗin? Yawwa, gabatar da cewa Abubakar da Umar su ne sama da kowa, bayyanarta ƙuru-ƙuru yake hatta a tsakanin magoya bayan Ali. Wannan kuma matsalar fifita Ali akan Uthman ba ta kai waccan shahara ba a cikin magabata can a baya. Shine abin da ke so a gane, amma akwai ta. Yawwa, ana cewa wannan Uthmani ne, wannan Alawi. A farkon tun lokacin suna da rai, wasu sukan fifita Ali akan Uthman, wasu kuma suna fifita Uthman akan Ali. Za mu zo mu ji wannan ƙarin bayani dai, ba sai na yi azarbaɓi ba. Yana cewa wali hadha kana a'immatu ahli sunnati, shi yasa ya zama shugabannin ahli sunna muttafiqina ala taqdimi Abi Bakr wa Umar, sun haɗu akan cewa Abubakar da Umar abin ittifaƙi ne cewa su ne gaba da kowa a cikin sahabbai, kama fi mazhabi Abi Hanifata, kamar yadda yake a cikin mazhabar Abu Hanifa. Kun ga kullun Shafi'i, Malam Ibn Taymiyya, in yana so ya kawo mana abin da magabata suke kai, baya gushewa zai kawo misali da ra'ayin shugabannin mazhabobin nan guda huɗu da aka sani. Wannan duk don me? Don ya karyata mana, ko da shi ba don haka ba, dama asalin maganganunsa haka suke. Amma mu za mu yi amfani da wannan yanzu mu karyata maganganun Shi'a da sufaye da suke da'awar mazhabar Ibn Taymiyya daban take da mazhabar al'a'immatul arba'a, su ce ya saba wa su Maliku, su Shafi'i da sauransu. Wannan ƙarya ne. Wannan abin da yake kai shine aqidar Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da sauransu, domin a babin aqida duk ra'ayinsu guda. Kuma a babin aqidar yana cikin abin da wata ran za mu zo kansa insha Allah. Za mu zo da maganganun Shi'a akan waɗannan manyan mutanen, sukan Abu Hanifa, sukan Imam Malik, sukan al'imamu Shafi'i, yana nan a cikin littafansu. Don haka ba wai sun yadda da waɗancan ɗin ba ne, amma yanzu ne saboda suna magana da jahilai sai kaga suna so kuma su raba da'awar Ibn Taymiyya. Dama haka suke kiranta, saboda rashin basira ma sai kaji suna kiran Ibn Taymiyya ba wahabiye. Wanda kaga duk rashin basira ne. Me ma'anar ba wahabiye? In ce mutum ba wahabiye, ana dangana shi ne zuwa ga tafiyar Muhammad bin Abdul Wahab. Yaushe aka yi Muhammad bin Abdul Wahab? Shekara 1150 haihuwarsa, rasuwarsa 1206 Muhammad bin Abdul Wahab ya rasu. Lokacin ina Ibn Taymiyya? Yana lahira tintini. Ibn Taymiyya 661 aka haife shi, ya rasu 728. 728, kaga tsakanin zuwan karni 5, ko ba haka ba ne? To kaga me zai hada zo a ce wannan mabiyin wancan ne? Amma da yake jahilai ake wa magana, sai kana cewa ai dama makiya Ahlul Baiti su ne wahabiyawa, yan makarantar Ibn Taymiyya, haka za ka ji dama ana faɗa. Yau Allah maɗauki ya kyauta. To waɗanda ba karatu suke ba, na taɓa jin ma wani ya faɗi wannan daga cikin wai malamai, yana gaya wa magoya bayansa, da kunne na ji yana faɗin Ibn Taymiyya dama an faɗa cewa zai zo bayan ɗan Abdul Wahab, shi zai taimaka wa aƙidar ɗan Abdul Wahab. Kuma da kunya a ce a garin ilimi, a gaban masu karatu, a faɗi irin wannan maganganu. To amma da yake mutane sun zauna ana wasa da hankalinsu, su ba sa karatu, kowa sai ya faɗi komai. Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, aƙidar da suke kai ita ce Ibn Taymiyya yake neman mutane kowa ya dawo kanta, domin a babin aƙida duk ra'ayinsu ɗaya, ba inda suka saba. Yan ƙananan matsaloli ne inda suka saba, kamar irin saɓanin da aka samu tsakanin sahabbai, amma a dunkule duk aƙida su ɗaya a babin aƙida. Yan abubuwan da suka saba kamar da ambata kaɗan ne, amma a babin fiƙihu Wannan dama akwai shi ko ina. Saɓanin kowanne zamani, malamansa, malaman kowannen zamanin ba su ittifaki akan matsalolin fiqihu ba, amma a matsalolin aƙida, tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau, harkokin aƙida iri ɗaya ne. Da haka kar ku bari a yi wasa da hankalinku a irin waɗannan matsaloli. Za mu yi magana insha Allah akan matsayin al'a'immatul arba'a ko kuma matsayin Shi'a a gun al'a'immatul arba'a, yaya sun yadda da su ne, yadda za mu ji irin waɗannan al'amura. To mu je, sai ke cewa lakin ya ce wali hadha kana a'immatu ahli sunnati muttafiqina ala taqdimi Abi Bakr wa Umar. Mun karanta nan ko? Yace kama fi madhhabi Abi Hanifa, ta yawa kamar yadda yake a cikin madhhabar Abu Hanifa wa Shafi'i wa Malik wa Ahmad ibn Hanbal wa Thawri wal Auza'i wal Layth ibn Sa'ad wa sa'ir a'immati al-muslimin min ahli al-fiqh wal hadith waz zuhd wat tafsir min al-mutaqaddimin wal mutaakhirin. Wannan ita ce aqidar duk waɗannan mutanen, mazhabar Abu Hanifa da Shafi'i da Maliku da kuma Ahmad bin Hanbal da Sufyan bin Sa'id al-Thawri wal Auza'i, Abdurrahman bin Amr da kuma Al-Layth bin Sa'ad da kuma sa'iru a'immatul muslimin, dukkanin su aqidar su ɗaya. Ma'abuta hadisi, ma'abuta fiqh, ma'abuta zuhudu, ma'abuta tafsiri, dukkan su sun haɗu akan cewa Abubakar da Umar su ne gaba a cikin wannan al'ummar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Min almutaqaddimin, waɗannan malaman can na baya, wal mutaakhirin, da zamanin ƙarshe. Don haka ba aqidar wani malami ba ne a wani lokaci na rayuwa. Sai ce wa amma Uthman wa Ali, amma Uthman da Ali, fa kana ta'ifatun min ahli almadinati yatawaqqafuna fihima. Akwai wanda suke tawaqqufi dangane da fifita Uthman akan Ali ko fifita Ali akan Uthman. An samu wasu daga malamai a Madina can a baya sukan yi wannan. In an cewa in an zo fifitawa, wane ne mafifici, Ali ne ko kuwa Uthman, sukan yi shiru su ce mu dai ba za mu ce komai ba. Ba dan komai ba, sai saboda nassi bai zo kuru-kuru akan wannan ba. Waɗancan kuwa kaga akwai nassi kuru-kuru akai. Yawwa, shine maganar Ibn Umar, ya ce mun kasance muna yin tafaduli a zamanin manzon Allah sallallahu, kuma wasu sahabatu mutawafirun, muna cewa afdalu hadhihi al-umma Abubakar thumma Umar. Yace thumma naskutu, sannan mu shiru. Kaga ashe sanannen abu ne a tsakanin sahabbai, suna faɗin Abubakar sannan Umar, ba sa shigowa gefen Uthman da Ali ko su ce wanne ne babba a ciki. To don haka shi yasa aka saba, inda da nassin da ba za su saba ba. To shine sai ke cewa, to an ce saura minti 3 kenan yanzu. Yace wa kana wa amma Uthman wa Ali fa kana ta'ifatun min ahli al-madinati yatawaqqafuna fihima, wa hiya ihda ar-riwayatayn an Malik. Akwai wanda suke tawaqqufi a wannan, ɗaya daga cikin ruwayoyi ne da aka roto daga Imam Malik. Wa kana ta'ifatun min al-kufiyyin, wasu kuma daga cikin malaman Kufa, yuqaddimuna Aliyan, suna fifita Ali. Wa hiya ihda riwayatayn an Sufyan ath-Thawri. Ita ma wannan ɗaya ne daga cikin ruwayoyi daga Sufyan ath-Thawri. Kaga dai ita ma wannan din an samu daga cikin a'imma wasu sun faɗi wani magana, wata magana akai. A ya ce sannan thumma qila, sannan daga baya aka ce innahu, shi Sufyan ath-Thawri, raja'a an zalika, ya dawo daga wannan ra'ayi, lamma ijtama'a bihi Abu Ayyub as-Sakhtiyani. Sun haɗu da Sufyan ath-Thawri da Ayyub as-Sakhtiyani. Da suka haɗu, wa ƙala, sai yake ce masa man qaddama Aliyan ala Uthmana. Ayyub as-Sakhtiyani ne yake gaya Sufyan, duk wanda ya gabatar da ya fifita Ali akan Uthman, faqad azra bil muhajirin wal ansar. To wannan ya kaskanta, ya wulaƙanta ra'ayin muhajiruna wal ansar. Wannan me yake nufi? Wannan an rawaito ta hatta daga al-Imam Ahmad bin Hanbal, yana faɗin wannan maganar cewa idan mun lura lokacin da aka yi bayan Umar, lokacin da ya zo rasuwa, ba ya rubuta sunan ko ya kira mutum shida ba, ya ce su je su zaɓi khalifa a tsakaninsu. Na tabbata kun haddace su, da waye da waye, ko da ke bamu da lokaci. Da Uthman da Ali, Talha da Zubair, Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Abi Waqqas. Ko waɗannan mutane, lokacin da uku daga cikinsu suka janye, da Talha da Zubair da Sa'ad bin Abi Waqqas ba sa so, saurawa Ali da Uthman da kuma Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf shi ma ya barta a tsakanin su biyu. Me yayi? Ba zuwa yayi ya nemi shawarar muhajirun wal ansar masu rai ba a lokacin nan? To wannan shi ake faɗa. Da ya tambaye su wa kuke fifitawa, wa suka zaɓa mafi yawa?
Mafi yawa sun zaɓi Usman. Ashe kenan ra'ayin muhajiruna wal ansar shine gabatar da Uthman akan Ali saboda wannan gefen. Shine abin da yake nufi. Ban sani ba ko kun fahimci abin. Yau to ita yake nufi, duk mutumin da ya gabatar da Ali akan Uthman to ya rena ra'ayin almuhajiruna wal ansar saboda wannan zaɓen da suka yi a wancan lokaci. Sai ce wasairu a'immati sunna, da kuma sauran shugabannin sunna sun haɗu ala taqdimi Uthmana, wa huwa mazhabu jamahiri ahli hadith. Wannan shine mazhabar mafi yawan malaman hadisi. Wa alaihi yadullu an-nassu wal ijma'u wal i'tibaru. Kuma wannan maganar, wannan ra'ayin gabatar da Uthman akan Ali shine abin da nassi ke nunawa, ijma'i ke nunawa, da kuma abubuwan da za a lura da su da suke kaiwa su kawo, shine i'tibari, abin lura, qara'in da makamantan waɗannan, gwargwadon tarihi da falala da abubuwan da suka faru dai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk suna taimakon wannan ra'ayi na cewa ana gabatar da Uthman akan Ali. Ma'ana tartibuhum fil khilafati huwa tartibuhum fil fadli, kamar yadda at-Tahawi ya faɗa da yawa daga cikin malamai. Jerin nan nasu a cikin khalifanci, Abubakar ne farko ko sai wa? Sai Umar, sai Uthman a khalifanci, sai kuma Ali. To haka jerin su yake a falala. A dole mu tsaya a nan saboda lokacin ya ƙure. Na za ya karasa wancan layi. To sai cewa amma ma yuhka an ba'dil mutaqaddimin, amma abin da ake hakaitowa daga wasu daga cikin mutaqaddimina wanda suka gabata, min taqdimi Ja'farin aw taqdimi Talhata aw nahwi dhalika, fadhalika fi umurin makhsusatin la taqdiman amman. Abin da zaka samu, an samu wasu malamai za su ce su gabatar da Jafar ko su gabatar da Talha akan wasu daga cikin waɗannan sahabbai, aw nahwi dhalika, ya ce fadhalika fi umurin makhsusa. Wannan a wasu al'amura ne, irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce wane shine mai kaza. Kun san yana faɗin wannan akan kowane sahabi, kowa da irin falalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan sa, wane yafi amana, wane yafi kaza, wane yafi kaza, wane yafi kaza, kamar da kun san nassoshin. To sai wani ya kalli wannan maganar sai ce ai ko Talha yafi sauran ko Ja'far yafi sauran. Mun gane wannan? To shi yake nufi. Sai ke cewa wannan taqdimi ne khassan ko makhsus, la taqdiman amman. Wa kadhalika ma yunqalu an ba'dihim fi Ali, haka nan abin da ake cirowa daga wasu daga cikin su daga Ali, shi ma taqdimi ne makhsus, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na keɓance Ali da wata falala, shi yasa zaka ga wasu sun fifita Ali akan Uthman akan wato wasu, ko kuma saboda wasu dalilai din da suka karanta daga tasarrufi da suka gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu tsaya a nan din, za mu tashi a gaba inda cewa amma qawluhu fa ba'dhum ishtabaha al'amru alaihi. Sai mu koma kenan farkon maganar mu a ta martanin da yake bayarwa akan maganganun Ibn al-Mutahhar al-Hilli. Ina fata dai an fahimci waɗannan misalai da ya bayar, kuma insha Allah abubuwan sun bayyana kamar da muka saba da'iman wa abadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗanda suka karkace daga gare ta, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da su kan hanya, ya tallafa musu, ya tausaya musu, su komo kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wadda ita ce hanyar Ahlul Baiti. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة.